Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 14. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji kuka ta kama masa tana daɗa ƙanƙamo shi tana, "Don Allah kar ka bar ni, kar ka ƙyale ni, ka san ɗan bashanana yana buƙatar ci gaba, ka san halina kuma, don Allah kar ka ƙyale ni a haka." Janye ta yi a hankali yana, "Don Allah ki haƙuri, kin ga bacci nake ji, na gaji gaba ɗaya, babu abin da zan iya miki. Don Allah ko hannunka ne ka sa ka ɗan rage min zafi, don Allah don Annabi kar ka ƙyale ni a haka. Zan shiga wani hali, zan shiga wani yanayi, za ka sa in faɗa cikin halakar da zan janyo mana laifi gaba ɗaya. Kin ga don Allah Zara, ki yi bacci, da safe komai zan ƙarasa miki duk ma abin da kike so. Ni shi isa dama gaba ɗaya na san ba na son ka taɓa ni ba, kuma na son in zo kusa da kai." Tashi ta ta yayimi kayanta, ta ɗau wayarta fuhu ta falo, ta janyo masa ƙofar garam, ya ce, "A jajje, ai dai na riga na samu abin da nake so, ki je can ki ƙarata, jarababbiya kawai." Tana zuwa ta ɗauko wayarta ta kirawo saurayinta wanda yake rage mata zafi cikin dare. Ai kuwa dai yana kan online ta kira shi bidiyo call. Nan kuwa ta gan shi kamar inda ta saba ganin shi. Ga silindiyana ɗinsa da take shining tana maiƙo gaba baƙin ƙirin, ji ta kamar ta shiga ta cikin wayar ta kafa bakinta a kai ta tsotse wannan maiƙo da yake naso a kai. Hannunta ta saka kan ɗan bashinananta tana lailayawa, tana mulmulawa, tana daɗa shiɗewa, tana sa hannayenta duka biyun tana shafo kan shanunta wanda yake cike famfam, tana riƙe kai tana mulmulawa, tana janyo shi tai ta saka shi a bakinta tana tsotsa, tana wani irin gurnani tana fitar da sauti. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta. Tana cikin haka mai kuɗi ya zo ya tsaya a kanta. Wani irin faɗuwar gaba ya ji da ganin abin da yake wakana a cikin wayarta. Take ya ji zuciyarsa ta yi ransa ya mummunan ɓaci, ya ku daka mata wata razananniyar tsawa. Ko ta kansa bata bi ba, ta ci gaba da abin da take yi. "Baby, wannan wane a saman kanki? Rabu da shi, ka share shi, mijina ne. Lusarin miji wanda baya iya biya min buƙatata. A koda yaushe shi idan buƙatarsa ta biya to ba shi da matsala, sai ya koma gefe ya kama zubar da munshari. Wai ba magana nake miki ba, wannan wanne ɗan iskan ne? Ko a waya wannan wanne iskancin bidiyo ne haka kike gani?" Shi duk a tunaninsa ma bai san cewar bidiyo call ake ba, iya tunaninsa bidiyo take gani. Ko kula shi bata yi ba sai da ta ji ta yi zanzam ta kawo tukunna, sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ina ruwanka da kowane irin bidiyo ne? Ina kuma ruwanka da duk abin da zan yi? Ba dai kai buƙatar ka ta riga ta biya ba, to ni ma zuwa ne na biya wa kaina tawa buƙatar. Don haka ka ga tafiya ta, lusarin miji kawai." Ta buɗe ƙofa ta koma ta saka mukulli ta bar shi a jiki saboda kar ma ya shigo ya takura mata. Tana shiga ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito tana busar da gashinta. Tana gamawa ta sa ƙananun kaya na bacci ta miƙe a kan gado ta kwanta, zuciyarta wasai, gaba ɗaya ba ta jin wani abu yana damunta. Bayan gari ya waye ya kuma tuhumarta da cewar, "Haba Zara, yanzu jiya abin da kika yi ya dace a ce ki zauna kina kallon bidiyo marasa amfani, marasa ɗa'a, kina kallon sa kina matsayin matar aure?" "To ubana, sai ka hana ni kalla. Kai ba ka yi min ba kuma ba za ka hana in je inda za a yi min ba. Don haka ba ruwanka, kar ka kuma shiga sabgata. Ni da ka yau ma wallahi idan za ka ji maganata, idan kana da zuciya, kar ka kuma zuwa ko da kusa da ni." "Ai ko dai ba zan daina zuwa kusa da ke ba tunda ke matata ce, halaliyata ce, don haka babu yanda za a yi in daina zuwa kusa da ke." "To shi kenan, ai ko kana tattare da ɓacin rai, don wallahi kallon bidiyo yanzu na fara. Ban ma fara ba in gaya maka ehe." Ta tashi ta yi ficewarta ta je kicin ta haɗa abin da za ta ci. Yana kallo ta gama cin abincinta ta tashi ta maida plate ɗin ɗaki. Ta maida plate ɗin kicin. Yana tashi ya shiga kicin ɗin shi ma don nemo wa kansa abin da zai ci. Allah ya taimake shi yana zuwa yana buɗe tukunyar ya ga ta yi sauran abin da ta ci ta rage. Ya ɗiba ya ci, shi ma ya zo ya shirin tafiya gun aiki. Ya ce mata, "To na tafi, sarauniya gimbiyata. Jiya fa har sa kika ringa cewa kar in bar ki, kar in rabu da ke, kina so na har da a ce mini I love you.
Amma yanzu kin zauna kina gaggaya min magana. To shikenan, idan na dawo zan baki mamaki. In haka ka iya, sai in ka dawo za ka bani mamaki, sai ka zo kawai cikin minti 10 ka gama bani mamakin. To ni ba irin ka nake so ba, so nake in samu wanda zai awa 2 ina bani mamaki. Don haka ka tafi, Allah ya kiyaye hanya. Ni in ka dawo ma kar ka bani wani mamaki, ka riƙe kayanka. Dan ni ɗaga min hankali kake yi kawai da ka janyo in dinga ɗiban zunubi. Gaba ɗaya Saminu ya daɗa fita hayyacinsa, ya rame, ya ƙwanjame, gaba ɗaya baka ganin wani walwala a tare da shi, sai idanu da suka fito suka yi ƙwala-ƙwala. Daman gashi tabarkalla idanunsa masha Allah, duk wannan farin nasa ya dafe, don wani lokacin ma wanka baya samu ya yi shi sau biyu a rana. In ya riga ya da safe ya gama. Gaba ɗaya matan ma yanzu ba sa gaban shi, kawai shi yanzu burinsa bai huce ya ji an ce Zara ta fito ya aure ta ba. Kullum sai ya gwada wayarta amma baya samu ya shiga. Kullum sai ya kira ta amma baya samun ta. To menene yake damunsa? Gaba ɗaya ya daɗa fita daga cikin hayyacinsa, ya rame, kullum giya ita ce abokiyar shirarsa, taba ita ce abokiyar ɗauke damuwarsa. Mominsa ta yi faɗan, ta yi nasihar, amma abin ya ci tura. Ya gaya mata in dai ana so ya samu kwanciyar hankali, to a Zara ta fito daga gidan mijinta ya aure ta. In ba haka ba kuwa, wallahi sai dai ya dawwama a haka, kuma ba zai taɓa yin aure ba. Wajen ƙarfe 2n dare Shukura ta tashi za ta shiga bathroom, ta ga mijinta a zaune tunkurkur, gaba ɗaya babu kaya a jikinsa, inda haihuwar uwarsa, yana zaune ya kafe waya da ido, ga hannunsa a kan silindiyana ɗinsa. A razane ta waiwayo ta daɗa kallonsa, ko ta zaci ko ya samu taɓin hankali ne. Ta daɗa ƙara kallon wayar. Take hankalinta ya tashi, ta kwa juyo tana, "Yanzu don Allah abin da kake yi ya dace? Gani a kusa da kai amma kana cin amana ta ta waya. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin ɗabi'a ce ta mahaukata, ta dabbobi? To da kike a kusa da ni meye amfanin ki? Ai baki da wani amfani da kike a kusa da ni. Amfanin ki shine kawai ki girka mini ki bani in ci, shine amfanin ki, amma ta wannan ɓangaren baki da wani amfani." A haka kace bani da amfani? To kina da wani amfanin ne? Idan kina da shi ki gaya min. Wannan kwa shine nan aure da kike gani. Duk wani girki da wani shara da su wanke-wanke da menene duk bayan wannan suka biyo. To almuhim ɗin auren ma baki bashi muhimmanci ba. Don haka sai in je in sami inda za a biya min buƙatata. Yanzu don Allah don Annabi abin da kake min ya dace? Ya za a yi ka ce ba ni da amfani? Ka san iya ƙarfin iya ƙoƙari ina yin ƙoƙari wajen biya maka buƙatarka da kawar maka da abin da yake damunka. Amma haka za ka ce? To ai kin san ni, zan iya minti 30 ina abu. Amma ke minti 15 ma sai ki kama min kuka kina kin gaji ba za ki iya ba. Na kuma ce zan miki kishiya, kin ce nan ma ba haka ba, kin tada masifa, kin tada hauka. To don haka tunda ban yi miki kishiya ta gida ba, sai in miki ta waje. Zara duk abin da suke yi tana ji, kuma ba ta fasa ba, ba kuma ta kashe wayarta ba. Ta ci gaba da lailaya kan na shanunta tana mulmula ɗan bashinanta. Kin ga malama, da Allah matsa ki bani guri, zan ci gaba da abin da nake yi. Kuka take yi sosai da hawayenta. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan ai rayuwar dabbobi ce. Ya za a ce in ban da rashin mutunci da rashin imani, ga ta gashi a kusa da ita amma ya ringa cin amanarta tana ji tana kallo. Bayan haka ta shiga tana kuka, ta shiga bathroom ɗin, bayan ta yi abin da za ta yi ta ɗauro alwala ta fito. Tana fitowa ta mamaye shi, ta cire wayar ta damfara ta da ƙasa, take kwa screen ɗin ya fashe. A razane ya ɗago yana kallon ta, ya tsinka mata mari, ya kuma tsinka mata mari, sai da ta ga kiftawar taurari a cikin idanunta, gaba ɗaya sai da idanunta ya ɗauke wa gani na tsawon lokaci. Sannan ya nuna ta da yatsa, "Ke ba komai bace a gurina face marar mutunci, mara hankali, dabba, baki da hankali, za ki ɗauki wayata ki fasa, kin san kuɗin wannan wayar ku da kika fasa mini?" Cikin kuka ta ce, "Kuɗinta ɗin me? Kuɗinta ɗin banza? Ai ni in dai In dai wannan halin za ka yi, wallahi tallahi na dinga fasa maka waya kenan, ba kuma yanzu na fara ba, kuma wallahi ba zan daina ba, sai dai idan ka gaji ka sake ni. Au haka kika ce? Haka kika ce ko? To shikenan, kar ki fasa, ɗan halak ka fasa tsakanin ni da ke. Wallahi idan baki wasa ba a gadon nan naki sai na kawo mace kuma na yi abin da na ga dama da ita, ba kuma ki isa ki hana ba. Ke ko a gabanki zan iya yin abin da na ga dama da mace, kuma ke baki isa ki hana ni ba. Sha sha sha, mahaukaciya kawai. Ya ja ya fice ya tafi ɗakinsa. Ya ɗau wata wayar tasa ya ci gaba da abin da yake yi. Zara yana ba ta haƙuri tana, "Baby, wai kai da wane ne ne?" "Ni da waccan mara hankalin ne mana. Ita ba za ta iya biya maka buƙata ba, amma wata ta zo tana biya maka za ta ɗaga maka hankali, ta kana cikin nishaɗi za ta zo ta sa ni ɓacin rai. Kawai ka ƙyale ta baby, ni ma ba ga irin ta nan ba ina da shi a gefe. Kawai ka rabu da ita, ka manta da ita kawai, mu ci gaba da abin da ya haɗa mu." Haka suka ci gaba da aikata masha'arsu ta cikin waya, yana shafa kan silindiyana ɗinsa, ita ma tana shafa kan na shanunta, wanda yake take daɗa jin kamar ta shigo ta cikin wayar ta saka na shanunta, ta saka ɗan bashinanta cikin silindiyana ɗinsa. Mai kuɗi duniya ta yi masa zafi, duk wani farin ciki da yake so ya samu na yin aure bai same shi ba, ya rasa abin da yake damunsa. Tunani yake yi ko ya kai ƙarar Zara gun innarta ne. Kai, wannan ba mafita ba ce. To amma idan ya ce zai zauna da Zara a haka za su ci gaba da haka, wata ran ma da aurensa za ta tashi ta je ta bi wani namijin na kwararo. To yanzu mecece shawara? Yanke shawara i zai samu abokinsa ya gaya masa. To yanzu kuma idan ya gaya masa zai ce masa daman ya gaya masa, hakan za ta iya biyo baya. Amma ya dage har sai da ya aure ta. Haka dai ya ta wasuwasi a cikin zuciyarsa, ya saƙa wannan ya kunce wannan. Daga ƙarshe ya bar shawarar cewar ba zai gaya wa kowa ba, amma zai ringa binta a hankali har ta daina ta dawo kuma tana son sa. Haka dai rayuwar aurensu ta ci gaba da tafiya ba da daɗi babu daɗi. Duk ranar da izo ya ɗan yi abinsa ya gama, ita kuma a ranar za ta nemi wanda zai ƙarasa mata biyan buƙata. Wani lokacin ko bai kula ta ba ma, daman kullum ne wannan, babu ranar banza sai ta samu waya ta kirawo saurayinta ya ƙarasa biya mata buƙatarta, ko kuma ta ɗauki waya ta kama kallon bidiyos a ciki. A haka take samun nutsuwa da gamsuwa. Yau kusan watan su 3 kenan da aure. Ta zo ta same shi a falo yana zaune, ta ci uwar kwalliya, ta tsikara uban ɗauri, ta ɗauki mayafi ta ɗora, ta rataye jaka. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta zo ta zauna a kusa da shi. "Mai kuɗi, zan je in ga inna." "Haba Zara, ai ko ba mijinki ba ne ni. Kya gaya min tun kafin ki tafi, tun kafin kuma ki ce za ki shirya. Amma yanzu kawai sama ta ki zo ki ce mini za ki je ki ga inna. To me kake nufi kenan? Nufinka ba zan je in ga inna ba? Ka san tsawon kwanaki nawa kenan rabona da inna? Na fi kusa sati 3 ba ban je na ga inna ba. Ai ya kamata in je in ga inna mu hira, tunda ka san ita inna ba zuwa gidan nan za ta yi ba." Saboda masifar son da yake mata shi yasa kawai ya ce, "To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, sai kin dawo, ko in zo in ɗan taka miki?" "A'a, ƙyale shi, ba sai ka taka min ba." Tana fita ta kirawo abokin shoshalewar tata, ta kira shi ta ce ta fito, su haɗu a bakin titi. Ai kuwa tana fita bakin titi ta ga motarsa ta shiga. Ba su suka tsaya ba sai da suka je daidai wani katafaren hotel na 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan manya. Kai da ganin cikin hotel ɗin ka san cewar ba ƙaramin hotel ba ne, kuma ba na ƙananun yara ba ne, na manyan yara ne, na 'ya'yan gwamnati da 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan sarakai. Suna shiga ya kama mata ɗaki, ya kama ɗaki, a nan suka fara aikata abin da suka fara aikatawa. Gaba ɗaya in banda tsotse-tsotse babu abin da suke yi, babu sautin da kake ji yana tashi sai sautin kisa-kisansu. Gaba ɗaya ta fara fita daga hayyacinta don rabon da ta ji irin wannan abu har ta manta, in ba ta yi ƙarya ba za ta ce tun kafin ta yi aure. Don gaba ɗaya shi mai kuɗi ba wani iya romantic ya yi ba, kawai dai ƙarƙarinsa ya ɗan shashafa ta ya yi mata abu. To abinka na daman mutum yana tsananin buƙatuwa.
Don haka take biye masa kuma tana ɗan jin dai daɗi ba laifi, amma ba kamar wannan ba. Gaba ɗaya ji take yi duniyar tana wani zagaya mata, tana mata katantanwa, gani take kamar duniyar ta haɗe ta cuɗe guri ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro,